Sai ce ba Nana Aisha, ai ke ce shugaban dukkan matan duniya. Ce to ya Rasulullahi, ni ne shugaban matan duniya? Ce ƙwarai kuwa. Ai na ji Allah ya ce wa Maryamu shugaban matan duniya. Sai ce eh, na zamanin ta ne. Asiya ma an ce shugaban matan duniya, ce ita ma na zamanin ta ne. Ai kin dai san da ba zamanin ɗaya suke ba ko? Sai ce to irin suna na Hadija da nan kishiyar ta kenan. Sai Allah ya ce ita ma zamanin ta ne, ai ba su zamanin ta ba. An jira sai manzo Allah ya ce ana sayyidur rijali wa anti sayyidatun nisa'i. Ni ne shugaban maza duk duniya, ke ne kuma shugaban mata. Saboda haka cewa ya Maryamu inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa ɗaharaki, ya tsarkake ki, wasu ki ala nisa'il alami, ya zaɓe ki akan dukkan matan duniya. An ce maza Allah ya ce wa sahabbai, wato shugabannin matan aljanna kwata-kwata guda huɗu ko guda biyar, guda huɗu ne. Asiyatu bintu Muzahim, matan Fir'auna, matar za ta zama matan manzo Allah a lahira. Ita matan Fir'auna nan, ka gane ko? Ƙara tura a Fir'auna wato ayyuhi li wa laka la taqtulu sai an yafa'ala aw takhizahu waladan wa hum la yash'urun wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in kana haka ne ya saboda irin azabar da yasa aka yi mata. Allah ya ce ta wuce aljanna, tana cikin mata ya manzo Allah. Duk su ne a gaba. To sai ita Asiyatu bintu Muzahim, sai Maryamu wa Maryamu ibnatu Imrana, ummu Isa kenan ko? Sai kuma na Hadija, sai Fatimatu Zahra. Su ne sayyidatu nisa'i ahli jannati. Wannan su ne shugabannin mata da za su sarrafa mata a cikin aljanna, ko da kowa na zaman sani. Saboda haka cewa ba na Maryamu, a sai da tuna Maryamu inna la ta haitu da haitu wasu tafi ala nisa'i, kaga malam ya ce ai ahli zamani ke da shugaban matan duniya, amma na lokacin ki. Ya Maryamu, ya ke Maryamu, uqnuti, ki zauna ki ta ibada, li rabbiki a inihi, ki bi ubangijinki, wasjudi, ki kuma ki ta sujjada, warka, ki ta sallah, man raka ba ki raka'a, ki ta sallah ma wajibi da tare da masu ruku, ki sallah tare da masu sallah. Wannan aya na cikin ayoyin da suke nuna mutum musulmi ya riƙa sallah cikin mutane tare da zama wata mace, amma ga abin da Allah ya ce mata: warka ima arraki, ki ruku, ki sallah tare da masu sallah, ai salli ma al musalli da haka ya ce ko ki sallah tare da masu yin sallah. Zalikal mazkur ya Rasulullahi, labarin an sayyidatuna Maryam da labarin wato Annabi Zakariya da aka baka duka wannan, malamin ya ce zalikal mazkur min amr Zakariya Maryam min anba'il gaibi, abubuwa ne da suke koyi ba wanda ya san su, don lokacin su ya wuce da nisa. Akhbaru ma gaba anka, labaru ne na abin da kai baka san shi ba ya Rasulullah. Nuhi ilaika, muke maka aiken shi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma kunta ladayhim, ai baka nan lokacin da su wato shugabannin sakna, wato shugabannin Baitul Maqdis suke jayayya akan Maryam, lokacin da mahaifiyarta ta kawo ta tace to gata ba ka san da ce ma Allah ne kusan yadda za ku yi ta. Ba ku da dai ba ka tare da su da Rasulullahi izu kuna alamu lokacin da suka je ma suke wurin aiko fil ma'i, a cikin ruwa, ya qatal una suke yin ƙuri'a la liya zahara lahu, don su gane, wato su raba gaddama, ayyuhum yakunu Maryam, wa zai raini Maryam. Ba ƙuri'a suka yi ba karatu jiya? Allah ya ce ya Rasulullahi ai baka eh wane ne zai raini Maryam? Yurabbi Maryam, wane ne zai raine ta? Wa ma kunta ladayhim, ba ka tare da su iz yahtasimuna, lokacin da suke ta husuma, suke ɗaga murya, wannan ce bai gama shi da ba, wannan ce bai gama shi da ba, har a ƙarshe Zakariya ya kayar da su cewa ai yana auren ƙanwar mamanta, shi ya kamata ba. Suka ce ba ruwansu da wannan, kayan Allah ne, kowa na neman lada ne, a je a yi ƙuri'a kawai fi ka fara ta a cikin rayuwarta. Fata arrafa zalika, fata arifa zalika, balle ka san wannan, ai ba ka wuri, balle ka san wannan, fata hudar bihi ka ba mutane labari. Wa inna ma araftahu, kai ka san shi ne min jihati wahayi, domin Allah ya maka wahayi, ya ga maka abin da aka faru, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimin duniya da na farko da na ƙarshe duk yana kansa. Sai ce mene?
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم.